To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ba yaro ba ne kuma ba aurensa na farko ba ne. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Jikana bai taɓa neman abu daga gare ni ba, the only time da ya kuma ba zan taɓa ƙin mai ba. Ɗan shiru Amma ta yi, can ta ce, "Buba, sun faɗa maka usulin mutanen?" A nitse ya ce, "A'a." Faɗa mai komai Amma ta yi, ta ce, "Buba, ban san matsala. Bayan mijin ya rasu, na samu sa'ida da fitinan matansa. Ban san wani matsala kuma wallahi." A nitse Buba ya ce, "Babu matsalan da zaki shiga. Shi Allah ba azzalumin kowa ba ne. Sannan Allah yana da hanyoyi da dama na yin abubuwa. Ba wayen Riyad ba ne ya sa ya fara haɗuwa da yarinyar nan tun lokacin rasuwar mahaifin shi ta ceci rayuwarsa. Ba wayensa ba ne kuma ya sa ya ƙara haɗuwa da ita bayan shekara ɗaya tana aiki a hotel ɗinsa. Komai kika ga ya faru, 'yar budurwa, haka Allah ya so ya faru. Amma yana da dalilin da ya sa komai ya faru a hakan. Wanda idan akwai walƙiya za mu ga abin da ke cikin duhun. Ina mai tabbatar miki idan sharri ma aka yi mahaifiyar yarinyar nan, aka samu ciwon nan da gangan, komai ya kusan bayyana. Abin da nake so gare ki shine ki riƙe yarinyar nan amana. Be a mother to her. Bata riga ta san mu ba. Tunda Riyad bai sanar da su ba. Allah kaɗai ya san yadda za ta ji idan ta sani. Just take care of her. Sannan ta zauna da ke a sirri sai bayan ta warware kafin gidan su san da ita. Kar hayaniya ya sa zuciyarta ya buga, kina ji na?" A hankali Amma ta ce, "To Buba." Ya ce, "A kullum addu'a na tana kanki da jikokina. Allah zai tsare ku duka. Babu wanda ya isa ya cutar da ku wallahi. Sai dai idan Allah ne ya so hakan ya faru. Ban bar ku haka nan ba, addu'a da saukan Alƙur'ani kullum cikin yin sa nake. So calm down, Allah na tare da mai gaskiya." Gyaɗa ma Buba kai ta yi ta ce, "To Buba, na gode." Katse wayan ta yi ta wuce ta sauka ƙasa. Misalin 9 na turo ƙofan ɗakin shi ta shiga da sallama. Ta kai hannu tana kunna wutan ɗakin. Wani irin lafiyayyen bedroom ne da ya ji komai. Ga wani uban royal bed da Muji ke kwance a kai. Yana sanye da farin jallabiya. Hasken da ya gani ya sa ya ɗan buɗe idanun shi kaɗan. Ya kalli ƙofa. Ganin wacce ta shigo ya sa ya maida idanun ya rufe. Maida ƙofan ta yi ta rufe, ta taso har zuwa bakin gadon ta zauna ta ce, "Na gaida mijina namijin Muji. Gaisuwan girma da kuma ƙasaitacciyar asuba ta gari gare ka Mijittafana." Dan buɗe idanun shi kaɗan ya maida ya rufe ya ce, "Da fatan kin tashi lafiya." Gyaɗa mai kai tana ɗan murmushi ta ce, "Na ji ka shiru tun da ka dawo daga asuba ka shige ɗaki. Hope lafiyan ka ƙalau." Dan buɗe idanun shi kaɗan yayi sai kuma ya maida ya rufe. Hakan ya sa a hankali ta miƙa hannu ta shafa kanshi ta ce, "Menene ke damun ka eh mijina? Na sha gaya maka matsalan ka matsala ta ce. Farin cikin ka farin ciki na ne. Damuwarka damuwa ta ce. I'm your best friend, tell me menene." Dan shiru yayi sai kuma ya ɗan yunkuro, hakan ya sa da sauri ta ɗauki filo ta kai bayan shi. Ta sa mai ya zauna da kyau tare da ɗan sakin mata murmushi ya ce, "Thank you, Jummai." Gyaɗa mai kai ta ce, "Ba wannan ba. Idan baka sanar da ni abin da ke damun ka, ba zan taɓa jin farin ciki ba. Dan Allah ka gaya min." A hankali ya ce, "Jummai, ni kaina ban san me ke damuna ba. Na tashi ƙalau, na je masallaci ƙalau. Amma ɗazun nan kawai na ji ni ina jin kaina wani iri. I'm just feeling so lonely and so empty. Wani iri zuciya na yake min kamar wani abu nawa da na daɗe ina nema yana kusa da ni yanzu." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya sake kallon ta ya ce, "Na san mun riga mun yi alƙawari ni da ke. Mun rufe chapter nan. Tunda ƴan uwanki suka ba mu yara har uku, tun suna jarirai mu muka raine su, sun dawo namu. Amma yau kawai na tashi ina jin ni haihuwa nake so." Wani irin mummunan faɗuwa gaban Jummai ta ci gaba da kallon mijin nata a hankali. Cike da damuwa Muji ya ce, "I want my own flesh and blood, Jummai." Ya sake shiru ya ce, "I'm 65 years. Ban so na mutu ban kawo ɗana duniya ba. Kina ganin ba gwara na ƙara aure na ga ko Allah zai sa mu dace ko za mu sami baby?" Yayi maganan yana kallon Jummai da ta haɗiye wani abu da ƙyar a wuyanta ta ce, "Ka san duk abin da kake so a rayuwar nan ina son shi. Na riga na manyanta da zan ji kishi ko wani abu. Na san Samha, Badariya da Musa duk sun ba mu yara.
Tun suna jarirai ma mun karɓa mun raina. Amma hakan bai kore cewa mijina bai da yaro na jininsa da tsokansa har yanzu ba. Don haka na yadda ka yi auren mu ga abin da Allah zai yi. Kana so na samo maka wacce zaka aura ne? Ko na barka ka samo, ko kana da wacce kake so? Ɗan yatsa na fuska ya a hankali ya ce, ban da kowa. Amma akwai wata baiwa da kika taɓa aikowa ofis ta kawo min abinci. Na yaba da nutsuwanta. Ki aika gidansu ko ki tambaya min ita muje. Murmushin yaƙe ta yi a ranta ta ce, wato kaga 'yar fara 'yar Fulani. Shikenan ita kake so, mayan fararen mata. To da baƙar mace za ka yi rayuwa har ka mutu. A zahiri ta yi murmushi ta ce, an jima kaɗan zan je da kaina na ganta na mata magana. Yanzu tashi ko kai wanka ka warware, ko kana so ni ne maka da kaina? Ɗan kallon ta sai kuma ya taso da kanshi. Ya ɗaura a kafaɗanta a hankali ya ce, ina alfahari da ke Jummai. Da kowane namiji zai samu mata ta gari irinki, da a lokacin zai tabbatar lallai aure na da ɗimbin ni'ima. Thank you, Jummai, for always supporting me. Akwai wasu kuɗi a akwatina, ko nawa kike so ki ɗauka, har da dollars. Murmushi ta yi ta ce, to godiya nake mai gidana. Tashi ka gani mu je na wanke ka suɓul. Ɗaga shi ta yi ta wuce da shi bayi tsaf. Ta wanko shi suka fito, ta shafa mai ta shirya shi. Sai hira take mai suka fito breakfast suka yi tare. Jummai ta kalli wata baiwa ta ce, je sama ki taso Maryam ta zo ta gaida babanta. Suna zaune a wajen wata 'yar budurwa da za ta yi sa'an Rashida. Ta sauko tana sanye da rigan bacci iya gwiwa. Tana goge idanu ta zo dining ɗin. Ta baya ta rungume Muji ta ce, "Morning, Dad." Ta sake shi ta wuce wajen Jummai ta rungume ta ce, "Good morning, mommy." Washe baki Jummai ta ce, sai yanzu aka tashi saboda an zo hutu daga school ko? Allah kai mu next month. Ki koma Istanbul za mu ga ƙaryan iskanci. Muji da ke binta da kallo idanun shi suka sauka kan nail polish da ke kambunanta. Shi dama yana da faɗa sosai, cike da faɗa ya ce, "What is that kika sa a nail naki?" Da sauri ta kalli kambunan sai kuma ta ɓoye hannun a bayanta, cike da faɗa ya ce, "Maryam, kina ‘yar musulma za ki dinga sa nail polish?" A shagwaɓe ta ce, "Daddy, is normal thing fa." Zabura Muji zai tashi, ganin haka ya sa Jummai ta tashi da sauri. Kafin ta ce ta kwashe yarinyar da mari ta ce, "How dare you? Babanki na magana kina bashi amsa, are you mad? Tarbiyyar da na baki kenan, Maryam?" Ke ta daga hannu za ta sake kwasa mata mari. Da sauri Muji ya riƙe ta ce, "Come on, it is okay, she's just a child." Cikin fushi Jummai ta ce, 23 years ne a child? No, babu wacce ta isa ta yi talking back at her dad. Dan limshe idanun Muji yayi, ya daga mata hannu a hankali ya ce, "It is okay. Koma ki zauna." Zama Jummai ta yi ba musu, shi kuma ya kama hannun Maryam da kuka ya ce, "Don't mind, ki daina saurin hannu." Rungume baban yarinyar ta yi da sauri a shagwaɓe ta ce, "Daddy, I love you a lot. I don't love Mom. She always hits me." Hararanta Jummai ta da ya sa Muji ya ɗan dariya ya ce, ya isa. Mominki is just trying to correct you. Kin san mamanki mace ce da ta san values na rayuwa. Ga ilimi, ga hikima, ga dabara. I want you to grow up and be like her, okay? Da haka kada ku ƙara shafa this abu on your nail, kin ji? Yana mai kai ta ce, "Okay, Daddy." Sakin ta ya ce, bari na je wajen mai babban ɗaki, zauna ke break. Yayi maganan yana wucewa ya fita, Jummai ta bi shi da kallo. Yana ƙarasa ficewa da sauri ta tashi ta zo wajen Maryam tana duba fuskan ta ce, "Oh my child, na mare ki sosai. Yi haƙuri kin ji?" Ture ta Maryam ce da ƙarfi sai da ta taɓa kujera kamar za ta faɗi. Yarinyar ta nuna ta da hannu cike da tsiwa ta ce, "Mommy, idan kina ask naki, stop hitting me, ban so. Haba, za ki illata min face ne. Ki ja kamar ya ce I'm looking ugly. What is wrong with you?" Cike da lallaɓa ta zo kusa da ita ta kai hannunta tana shafa fuskanta ta ce, "Yi haƙuri my baby. Ba zan ƙara ba, I promise." Haba yamyam ɗina, sorry, sorry. Mommy is sorry, gaya min me zan miki haƙura. Da sauri Maryam ta ce, to ki bani na je fatin Kamal in kina so na haƙura. Da sauri Jummai ta ce, na bari, but ki dawo da wuri before your father notice baki gida. Ya fito daga fat nashi yana tafiya ɗaiɗai kamar bai so ya taka ƙasa. Yana zuba uban ƙamshi. Bijimin sarki, sadaukin sarki. A hankali yake takawa har ya shiga fadan. Ya ɗan zauna ya yi magana da mabiyansa, don an kwana biyu ba a gansa ba. Inda wasu ke mai ya jiki, wasu na mai an dawo lafiya. Ya gaisa da waziri da ke ta kallon shi yana murmushi. Bai wani dube shi ba, ya sallami mutane ya tashi ya bar fadan.
Zuwa side na mom, wanda ya ga miss call nata ya fi a ƙirga. This past few days ya ƙi ɗagawa. Shiga ciki yayi da sallama, zaune ya ga mom kan kujera, Halima zaune kusa da ita. Ta ɗaga ƙafafun mom ɗin ta ɗaura akan cinyarta. Tana mom tausa suna hira. Kallo ɗaya ma mom, bala'in da ya hango a fuskanta sai da gaban shi ya faɗi. Sauke kan shi ƙasa ya mai da ƙofan ya rufe ya shigo cikin ɗakin. Waje ya samu ya zauna akan kujera, a hankali ya ce, "Mom, ina yini?" Halima da tun da ya shigo take kallon shi kamar tsohuwar manya. Wani azaban san shi na tashi a zuciyarta ta ce, "Ina yini?" Hannu mom ta nuna ma Halima, ranta a bala'in ɓaci. Kamar za ta yanka mata mari ta ce, "Kar ki kuskura ki gaida tambaɗaɗɗen yaron nan. Wanda bai girmama ni, ba za ki girmama sa ba, Halimatu." Dan limshe idanu Riyad da ya kafin ya ɗaga kanshi ya kalli Halimatu a natse ce, "Dan ba muri ne magana da mu." Cike da fada mom ta ce, "Ta je ina? Wani wuri za ta ba mu? Halima is part of family mu, babu wani sirri na jikinka da bata sani ba. So she's not going anywhere." Ɗauke kan shi yayi. Ya rasa me yasa tun da ya zama sarki shi da mom ke having issues. Bai san abubuwan da take mai. An bai isa yayi magana ba ta haushi da faɗa. Daurewa ya iya ɗago kan shi ya kalle ta a hankali ya ce, "I'm sorry, Mom, for not answering calls naki. I was in the middle of something. Sai, kana tare da karuwan daduranka ko?" Da sauri ya kalli mom, hakan ya sa ta karɓe kafafunta da Halima ke matsawa. Har lokacin, ta sauke ƙasa ta ce, "Ina ce ina ta kira tsakar dare. Ka miƙe jiki na rawa ka shiga saka kaya ka tafi." A hankali ya kalli Halima da ta sauke kanta ƙasa. Da sauri kamar munafuka. Ganin ba za ta taɓa canjawa ba from telling mom everything about them ba, sai kuma ya sake ɗaurewa ya ce, "Ba abin da ke tunani ba ne." "Abin me to a stupid boy? Kana ganin ka zama sarki an fara hure maka kunne. Ni za ka watsa ma ƙasa a ido? Bayan I was the one that made you the king? Munir ɗin ma da yau na raba ka da shi wallahi." Da sauri ya kalli mom ta ce, "Yes. An duka mukamin da ka bashi na kamfani ka karɓe. Ya je ya nemi nasa kuɗin ya buɗe nashi kamfanin atu. Daga yau ɗana ba zai ƙara feeding nashi ba. Har ma ka yi sponsoring lavish lifestyle ɗin nan. Ko ba a san uban mamarsa malamin zaure ba ne. An zo an manne wa nawa yaron da ke da grandpa attorney na Federal Republic baki ɗaya." Sauke kansa ƙasa yayi, kana ganin ran mom a ɓace yake. Yasa a hankali ya ce, "Mom, ki yi haƙuri." Cikin fushi mom ta ce, "Tun ranar hawan sallah an rasa ina kake. Ni uwarka ban kai matsayin ka ɗauki wayana ba. Ka zama gantalallen sarki, Allah kaɗai ya san inda kake zuwa. Ka saki matarka kaman kaza, ba ka iya gamsar da ita. Lusarin namiji da kai." Dan ajiyan zuciya Riyad ya sauke kaɗan, sai kawai ya miƙe tsaye ya juya. Ya yi hanyar ƙofa. Yanda mom ta ji jikinta kamar an kwara mata wuta, ganin ita ke mai magana a gaban Halima. Zai kunyata ta. Haka ita ya sa ta tashi zai tafi, ya sa ba ta yi wata wata ba ta tashi kawai. Riyad jiye an kama bayan rigar shi, da sauri ya juyo. Mom ba ta yi wata wata ba ta yanka mai mari. Ganin ya juyo ji kake tas. Sai da Halima ta yi ihu tare da kai hannunta da gudu ta rufe bakinta. Ganin yadda mom ta ɗaura ma sarki ga baki ɗaya Riyad mari tana huci. Cak Riyad ya tsaya yana mom wani irin kallon da bata taɓa ganin ya mata irin shi tun da ya taso. Mom bata taɓa daga hannu ta dake shi ba tun yana ɗan ƙanƙani sai yau. Cike da harguwa ta ce, "Kake kallo na haka? Daga hannu ka rama mana, ko ba za ka iya ba ne eh? Ai na ɗauka ka kai ƙarfin tunda ka zama sarki, rama marin Riyad." Kasa daina kallon mom mai mom ta nuna shi da yatsa ta ce, "Kai har ka isa ni mamanka ina maka magana ka miƙe and walk out of me? Who are you? Are you mad? Go back there and sit down." Ta nuna mai kujeran da ya tashi daga kai, har lokacin kallon ta yake. Ihu ta mai ta ce, "Wallahi Riyad ba zan sake magana ba. Kuma ka wuce ka je ka zauna ko na mummunar ɓata maka rai. Zan maka abin da ban taɓa maka ba. I said go and sit." Ta yi uban ihu. Jiyan zuciya ya sauke a hankali ya koma ya je ya zauna. Mamaki ya kashe Halima. Yanzu biyayyar Riyad ya kai haka dama? Wallahi wallahi mamanta ba ta isa mata irin marin da ta Riyad ba. Har gefen idanun shi ya ɗan tara jini. Saboda ta sami wajen idanun shi. Dan juyowa ne without knowing zai sha mari. Ta same shi a wajen. Komawa mom ta ta zauna tana facing nashi. Tana dukan kirjinta ta ce, "This life is for walking out on me. Ina maka magana. For not answering calls ɗina for days. Riyad, ba sarki ba. Ko president ka zama zan hukunta ka saboda you are my son.
And you are a boy in my eyes. Daga yau in har ba wani uzuri ba ne ka tashi ka fita ka bar gidan nan, wallahi sai na wulaƙanta ka. Sai na ci maka mutunci. Halima da sauri Halima ta ce, "Na'am, mom ɗina." Cikin iko da isa ta ce, "Duk randa ya sake ɓata miki rai ko ya tashi kuna kwance ya fita, ki sanar da ni." A hankali Halima ta ce, "To, mom ɗina." Dan huci Riyad ya a hankali, mom ta kalle shi ta ce, "If you like ka zama 19 years, you are my baby. An zan hukunta ka. If you misbehave, stupid boy kawai." Ta tashi ta wuce sama abinta, da sauri Halima ta bi ta sama. Gudun kan Riyad ya wuce a kanta ta ce, "Mom, don't be angry." Ya daɗe rabon da ran shi irin ɓacin nan da yi. A hankali ya tashi ya fito, kan shi na mai zafi. Wucewa flat ɗin shi zai yi. Daidai Munir na zuwa wajen ya ce, "Amma na kira." Bai so ya je ba, bar sanin Rashida na wajen ya sa ya bi shi ya ƙi kallon Munir. Kar ya lura da fuskan shi. Shiga side ɗin yayi da sallama, ganin amma ba ta falo. Ya sa ya wuce sama a hankali yayi knocking gaban ɗakin, amma ta ce, "Come in." Buɗe ƙofan yayi a hankali. Ya shiga ciki. Magana ta yi mai kan Rashida, amma fuskan shi da ta gani abinka da farin fata. Barin wajajen idon shi yasa ta miƙe cike da sauri. Duk yadda ta so ta daure kar ta tambaya ta kasa, hakan yasa ta ce, "Me ya same ka fuska?" Dan dago idanu ya kalle ta jin tambayan da ta yi mai. Hakan yasa ta ga ɗan jinin da ya taru a idanun shi da kyau. Da sauri ya ɗauke kai ya ce, "Fuska na? Me ya same shi?" Tashi amma ta yi ta zo dab da shi, ta tsaya, sai kuma ta ce, "Riyad." A hankali ya ɗago kan shi ya kalle ta, gefen fuskan shi ta bi da kallo. Kafin ta haɗe rai ta ce, "Who slap you?" Sauke kan shi ya ƙasa da sauri, bai taɓa sanin amma za ta gane an yi slapping nashi ba. Ba zai taɓa iya mata ƙarya ba. Ya ba ta amsa. Amma ji ta yi zuciyarta ya mata ba daɗi. Ranta ya ɓaci har ya kai ga bata san sanda ta ce, "Ban haife ka saboda ta dakan min kai ba." A hankali ya kalli Ammi. Ja Amma ta ga idanun shi sun yi, da sauri ta sa hannunta ta kama hannun shi. Ta kai shi gaban gadonta. Zaunar da shi ta yi, zauna, ta buɗe ƙaramin firij na ɗakinta. Ta ciro ice bag, ta wuce bayinta da sauri ta wiping nashi cikin towel. Ta fito, tsayawa ta yi a gaban shi, a hankali ta sa hannu ta kama haɓan shi. Ta ɗago da kanshi, ta ɗaura ice bag gefen idanun shi. Lumshe idanu yayi yana jin saukan ni'ima a jikin shi. Tunda yake bai taɓa jin shi this close to Amma ba sai yau. A hankali kamar ɗan baby ya rungume ta. Ya ɗaura kanshi akan cikinta tare da kulle hannun shi ta bayanta ba tare da ya ce komai ba. Mutuwar tsaye Amma ta yi, cause ba taɓa jin ɗumin yaron ta like this ba tun yana jariri. Murya can ƙasa ta ce, "This should be the first and the last time da za ka tsaya wani ya maka duka, ko waye kai, ko da ni ne. Riyad, duk da na san forcing naka aka yi ka zama sarki, that does not change the fact that you are king. Ka faɗi dole a ji, dole a bi. Kowa na fadan nan a bayan gaske. Stand up for yourself and be a man. Idan you can protect kanka, how can you protect marainiyar yarinyar nan da ka aura?" Ɗago kan shi a hankali ya kalli Ami. A hankali Amma ta ce, "Kai gwarzo ne, jarumin jarumai. Zaki dodon kowa. This incident should never repeat itself. Am I clear?" Gyaɗa mata kai a hankali, sai kuma ya ƙara hugging nata. He's feeling wani irin strong love for mahaifiyar shi da bai taɓa ji ba sai yau. Sun daɗe haka ba tare da ya sake ta ba. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi sa ya saki amma da sauri. Munir ne ya shigo yana kallon fuskan shi ya ce, "Me ya same ka?" Ammi bata tanka ba, ta wuce ta fita daga ɗakin. Dan limshe idanu da ya ce, "I'm fine. Don't worry, Munir." Sosai abin ya taɓa Munir, cause ya san aikin mom ne. Amma ya ƙyale shi ya ce, "Tashi mu je mosque." Tashi ya Munir ya bashi wani baƙin glass. Karɓa ya sa suka fice tare. Har isha a mosque suka yi, sannan suka fito tare suka koma side ɗinsu. Babu kowa a falon. Hakan ya sa ya wuce sama hoping Amma na sallah a ɗakinta. A hankali ya buɗe ɗakin da Rashida ke ciki ya shiga. Tana kwance kan dadduma, ta cire hijabin ta ijiye a gefe. Gashin kanta a barbaje, wanda har yanzu da danshi. Idanunta a lumshe, har yau fuskanta a kumbure suke. Tun daga kan ƙafafunta ya bi da kallo da ke sanye da siket ɗin da ya kama hips nata zuwa ɗan navel ɗinta da ya leƙo. Saboda yanayin yadda ta kwanta, ya sa rigan ya ɗan ɗage sama. Kallo ɗaya mace nata ta rigan ya cire idanun shi da sauri kafin a hankali ya ɗaura idanun shi kanta. Ba wai ta yi bacci ba ne idanunta biyu. Yanzu kawai ba ta jin daɗin rayuwanta ne.
Ba ta jin daɗin zuciyarta, ba ta jin daɗin komai. She knows she's alive, but nothing makes sense again. Ƙamshin turaren shi da ta je sa a hankali ta ɗan buɗe idanunta. Daga inda take tana kallon shi kamar yadda Riyad ya tsaya yana kallon ta daga ƙofa. Akwai something about Riyad present that give Mainata peace, and that is just how she felt. Yanzu ma da ta gan shi sai kawai ta tsare shi da idanu tana kallon shi. To masu saurari, za mu dakata a nan.